Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
To masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a wani lokaci a daidai wannan tasha mai albarka, wato Dimokuraɗiyya Talabishin. Gidan talabishin ɗan zamani kuma domin ci gaban mulkin dimokuraɗiyya. Ga mu cikin iko Allah za mu ci gaba da kawo muku shirye-shiryenmu a wannan babban zaure, wato zauren dimokuraɗiyya, wanda ya saba gaito mashahuran 'yan Najeriya domin mu tattauna batutuwa da suka shafi ci gaban ƙasar nan, musamman al'amura da suka shafi ko kuma suka danganci harkokin siyasa. To, ga mu da babban bako, duk da yake za mu ya zama ɗan gida a wannan gidan talabijin mai albarka, wanda a makonni 2 da suka wuce kun gan mu tare da shi inda muka tattauna akan wasu batutuwa da suka shafi al'amura siyasa ta wannan ƙasa. Muna tare da Alhaji Babangida Pate. Ranka yadda, barka da zuwa.
Barka ka dai, malam.
Na'am. To cikin yarda Allah yau za mu kawo wani maudu'i ne muhimmi, kasancewar yadda gwamnoni na arewacin ƙasar nan suka himmatu domin ganin an kawo ƙarshen matsala ta harkar tsaro da take faruwa a wasu daga jihohi cikin jihohin arewacin wannan ƙasa. Mun ga irin hoɓɓasa da suka yi tun daga jihar Zamfara har Katsina da Sokoto da kuma nan jihar Kaduna. A nan jihar Kaduna shi ma an ɗauki sahu ta yadda aka katse layukan sadarwa, sannan kuma aka hana hawa babura a cikin gari da sauransu. To shine za mu tattauna domin mu ji ta bakin shi ainihin wannan babban bako namu, kasancewar shi ɗan siyasa kuma mai sharhin al'amuran yau da kullum da kuma suka shafi harkokin siyasa. To Alhaji Babangida, gashi Allah ya sa gwamnatin jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin Malam Ahmed El Rufai ta ɗauki gabaran katse layukan sadarwa da kuma gabatar da wasu al'amura da suka shafi ko kuma za su kawo harkar ƙarshen wannan cece-kuce da ake a harkar tsaro. Shin ya kake kallon wannan dokoki da aka sa?
Ba yanda muke gani ba ne. Abin da muke so jama'a su ɗauka, kamar yadda muke musu bayani a da, wannan abu da aka sa na wucin gadi ne, ba wai ya zauna dindindin ba ne kamar dokar kundin tsarin mulki na ƙasa. A'a, na wani lokaci ne. Domin me? Domin shugabannin da muka zaɓa su samu yadda za a yi wannan fitina da ta dame mu, ta dame su da su da muka zaɓa, yadda za a yi. To alhamdulillahi, kaga wannan hanyar turbar da aka kama, kowa da yake tsananin cikin wannan abin ya fara ganin sassautawa da sauƙi, da kuma cewa Larabar da za ta yi kyau tun daga Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba. To wannan Larabar mun ga ta haska mana. Saboda haka in ma za mu kira ko da wani abu, jami'an tsaro za mu dinga daɗa sawa su daɗa tsaurarawa na rashin me shine na masu hawa baburan nan da wanda da wa'annan mashin mashin manya-manyan nan ake yin wannan duk ta'addar da aka yi. 'Yan ƙananan mashina ba a cika yi da su ba, ko da ana yi ba ka iya cewa. Jami'an tsaro su ne za su iya cewa ko ana yi da su ko sun taɓa kama ko. Amma mu a sanin abin da muke gani a wanda ake kira social media da wanda muke jin labarai, wa'annan manya-manyan mashin su ne abun abu na cewa a tsaya a yi. Kuma dole ne mu kira da jama'a don Allah su yi haƙuri. Domin me? Domin me? Wannan abu na garkuwa da jama'a, fashi da makami, ga sunan ya fa damu kowa. Banda mu da ya dame mu, yana lalata ƙasarmu. Duk mai son ya zuba jari ko ya zo yin wata harkar kasuwanci, da kaci mai ce kai ina, ai shi ba kaza ba, ba kaza ba, ba kaza ba. To kaga dole ne shugabanninmu, gwamnoni da ministoci, uwa uba da shugaban ƙasa, dole ne a samu a abu.
Na'am. To ranka dai, kamar da ka taɓo jami'an tsaro, wasu suna gani kamar cewar su jami'an tsaron nan akwai 'yan kurakurai da suke, musamman kamar suna ɗan tare ainihin abin nan ɗin, sukan ɗan karɓi na gora haka da sauransu, wanda kuma akwai inda aka kama wurare da dama, har kamar misali a ƙaramar hukumar Kudan har ta kama ma mai girma gwamnan jihar Kaduna ya aika an kama su wannan 'yan sanda jami'an tsaro ɗin. Shin me za ka ce game da irin wannan, domin mutane suna yin kuka game da wannan lamarin?
A'a, in da za ka iya tuna ko a waccan hira ni na yi kira da kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna da kwamishinan 'yan sanda na kowace jihar Da aka sa wannan abu su tashi fa tsaye su duba, domin me? Kas suna yin tufka, mutanen suna warwarewa. Wanda kuma wannan abun ya nuna abin da muka faɗa muka kiraye su da shi ba a yi ƙarya ba. Yau ya kamata a ce kwamishinan 'yan sanda ko wani abu ya sa wani ɗan sanda wanda ya yarda da shi ko wani abu babu uniform ya zaga ya gani, eh, abun nan da muke ta kira wai ƙage ne muke yi ko kuma gaskiya muke faɗa? Wanda idan ba ƙarshen amsawar za a ce gaskiya muke faɗa, sai dai yaya za a yi a gyara. Gaskiya ya kamata shugabannin abin nan, shugabannin 'yan sanda su tsaya tsayin daka su fitar da bara gurbi a cikinsu.
Kamar wasu wurare, kamar da ake ta ikirarin cewar su ya kamata a ce tunda a jihar Zamfara an ɗauki wannan mataki da jihar Sokoto da Katsina da sauran wurare. Wasu na gani ya kamata a ce dukkanin sauran wurare ya kamata jami'an tsaron su rinka sa ido ta hanyar jirgin sama ne, ta hanyar motoci ne, domin fantsamar su wannan 'yan ta'adda da suke yi a cikin gari. Alal misali, ga abin da ya faru a Sokoto 'yan kwanakin nan da suka je kasuwa suka buɗe wuta haka da sauransu. Su ma mutanen gari ba a bisa baya ba, su ma ya kamata akwai gudunmuwar da ya kamata su ba da ta harkar tsaro, kamar da ake cewa da Turanci, "The issue of security is business to everybody." Shin menene kiran ga ainihin su mutane din domin su rinka tona asirin wanda ba su yarda da al'amuran shi?
Ai yanzu kafin ma in kira shugabannin, wato kamar 'yan sanda, babban aiki yana gare mu. Ba wai wani wanda baka yarda da shi ba ko wani abu, a'a, kamata i da ka ga wani dugu-dugu ka je ka gaya wa 'yan sanda. Amma abin da mutane kullum suke jin tsoro, wanda kuma 'yan sanda sun yi aiki a kai ya ragu sosai, shine idan ka je ka ba da labarin wani jami'in ɗan sandan ko wani jami'in abin tsaron zai je ya gaya wa 'yan ta'addan cewa ga wanda fa yake tona muku asiri. Amma wannan abu in ka duba ko a labarai ko a wani tashoshin abu, kaga ya ragu da yawa. Kuma za ka duba ka ga yadda su kansu jami'an tsaron da ba su da gaskiya, inda ake tona musu asiri, irin addu'ar da mutane suke da wani abu. Babu wani abu da ya kamata mu yi illa gwamnati in ta sa doka mu bi dokan nan, mu ga yaya za mu yi su, kwana nawa za a yi, kwana 100, kwana 200 ko shekara 100 za a yi, idan dai za ta biya mana buƙata, ai alhamdulillah. Kamar wani yanzu labari mara daɗi wanda aka kama an yi garkuwa da wasu yara, ana zuwa an kai kuɗi, yaron nan a gaban wanda ya kai kuɗi aka kashe shi. Wane ɗan uwa ne ko wane uba ne kowace uwa ce za ta ji daɗin wannan abu? To don kawai an ce a tsaya kwana 90 ko kwana 100 mu jarraba wata hanya da muke ganin za mu kai mutanen nan ƙasa. Ai ya kamata mu zauna mu yi ƙoƙari mu yi. Kuma wani kira da za mu yi, mutane biyu za mu daɗa kiransu, wanda kullum za mu ci gaba da kiransu har sai sun canza: lauyoyi da masu shari'a, su dinga yanke hukunci da sauri, kuma duk mutumin da ya karya doka ko ya yi abu, a yi maza a yanke mishi hukunci. Wato mukan bar doka, in ka duba karya doka a Najeriya wani abu ne na burgewa. Za ka ga babban mutum, babban babba ne, ko ɗan sanda ko soja ko immigration, shi ya karya doka wata isa ce a gare shi, wanda a wata ƙasar kuwa ba ƙaramin abun kunya ba ne. Zai iya ajiye uniform ɗin shi, zai rasa aikin shi a kan wannan 'yar dokar da yake rena ya karya. Mutane suna wani Amerika da Ingila, ka je Dubai, duk girman ka, duk wani abu, dokar da bata taka kara ta karya ba, idan mutum ya taka shi sun ɗaure shi. Me yasa? Don haka ƙasar su ta zauna lafiya. In ba haka ba, masu zuwa ƙasar su, arzikin tattalin arzikin ƙasar su yana yi nan take za ka ga ya lalace. Don haka suka yi abu. Me China ta dinga yi? Ka karɓi ɗan cin hanci $100, $200, a kashe ka. Amma mu nan in aka zo maganan ma cin hanci, ai ba a ma magana. In ka karɓi tiriliyan ma, kai ƙaramin ɓarawo ne.
To haka ranka dai sai kawo ga wasu suna ganin cewa abin da ya sa muka shiga halin da muke ciki yanzu rashin hukunta wanda suka aikata laifi din kai tsaye, kamar yadda ka faɗa. Misali, yan ta'addan nan an sha ganin yadda za a kama su, A kai su wajen jami'an tsaro. To amma kuma abin mamaki sai a gansu suna yawo gaba. To ba da bayan wannan doka, wani shawara kake da shi ga gwamnati domin tabbatar da cewa an kama mutane na hukunta su domin ya zama darasi?
Ai yanzu in muka faɗa mun kuma maimaitawa. Mun yi kira da mutanen nan biyu, lauya da alkali, she sun tsaya sun kare ƙasarsu, sun tace, sun tankaɗe, sun yi domin me? Domin su fito da mai gaskiya. A ce ina yin lauya ne, ka zo da case ɗin nan, zan tambaye ka, gaya min gaskiya, ka yi? Eh, na yi. Sai ka ce to yi gaba, ni ban iya kare ka. Ya je ɗauko wani ya ce ya yi haka. Kaga daga nan an sautata wa alkali. Alkali da ya je she ya duba mai kundin littattafansu suka ce, she ya yanke hukunci. Amma lauya ce ma duk abin da ka yi mun san inda za mu yi mu fitar da kai, kai dai abin da za ka yi kawo kuɗi. To wannan abu ne da in ana faɗa wasu za su ce ta ina ya sani. Abu ne da yake faruwa gashi nan ila ba tun fiye da shekara 40 wannan abubuwan suke faruwa. Shari'a ya kamata mu ta kira da masu shari'a su zauna su yi wa Allah, su yi wa Annabi, su taimaka mana mu gina ƙasar nan inda za ta ginu ta zama kwatance da kowace ƙasa a duniyan nan. Idan aka zauna aka ce Najeriya, a ce akwai tsaro, akwai shari'a ta gaskiya, akwai kaza na gaskiya, akwai lantarki, akwai ruwa, akwai hanya mai kyau, wanda aka fara yo haka ba a iya yin a ƙare wannan a kwana 7 ko a shekara, sai dai mu iya 'ya'ya da jikoki su gada, su ce shugabanninsu, iyayensu na da, Allah ya shi musu albarka, sun sa tubalin gini mai kyau.
To ranka da ƙarshe, kasancewar gashi wannan doka da aka sa, duk da yake ana yi ne domin a kawo maslaha akan harkar tsaro ɗin nan, amma kuma suna ta cewar, ko kuma musamman talakawa suna ta ihu ba kasuwanni, ba abin hawa da sauransu. Menene kiran ga ainihin su talakawan da cewar ya kamata a ce su yi haƙuri domin wani lokaci ne aka ɗiba domin kawo wannan ƙarshen?
Yo, ai babu wani wanda ya ce yau ko a Kaduna ko a Katsina ko a Zamfara babu kasuwa. Cewa aka yi an rufe sai da mashina a kasuwannin ƙauye da sai da dabbobi. Kaga wannan abu ne daban. Saboda mai ɓarayin nan dabbobi suke kayowa su sai da he su sai mashinan nan, su sai kayan da za su yi ta'addancin nan. Aka ce to bari mu jarraba wannan hanya mu yi abu. Kuma an yi kira da jama'a, mun yi kira da jama'a. Wannan abu da aka ce za a yi na gwaji ne na kwana 90 ko kwana 100 in ya ƙure. Idan muka ga ba a samu nasara ba ko ba a samu riba ba, Allah kiyaye ma za mu samu nasara, za mu samu riba, za mu ɗauko wani sabon salon kuma da za mu yi mu karya mutanen nan. Dan an ce duk inda mai gida mai kaya ya san dabarar sa sabon mukulli da wani abu, haka ɓarawo ma yake. To suna yi ne, mu ma muna yi. In muka jarraba wannan muka ga ba za mu iya kai su ƙasa ba, mu canja mu jarraba wannan. Shi yasa za mu yi kira da kowa har muka zo ga kan cewa mun yi kira da alƙalai da 'yan sanda da jami'an kowane jami'in tsaro. Ai baka ji ba, in ka duba hatta sojojin nan an kama su, kan mu dinga cewa 'yan sanda, 'yan sanda kullum. Sojoji ma an kama su bara gurbi, ga su nan da yawa suna yin abin da bai kamata ba da abin da ba a ɗauke su aiki ba. To za mu kira da dukkansu, tun da ba za a ɗauke ka wannan aiki ba sai ka zama ɗan ƙasa, ɗan ƙasan ma cikakke wanda zai bauta wa ƙasarsu.
To alhamdulillah, masu kallon mu, duka-duka za mu ja labulen shirin a nan da yadda Allah, sai mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. Kasancewar ba a rasa abin faɗa ba, sai dai kasancewar lokaci, domin lokaci ya mana halin nasa. Da yadda Allah mako mai zuwa kwaji mu da wani babban bako a wannan zaure namu na dimokuraɗiyya daga wannan gidan TV mai albarka, wato gidan TV Dimokuraɗiyya, a ƙarƙashin jagorancin wannan shiri wanda ni nake gabatarwa, Adamu Abubakar Albarka, nake cewa a tara mako mai zuwa idan Allah ya kai mu domin jin mu da ko kuma ganin mu da wani babban bakon. Bisalam.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.